Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare su, musaddaquna fi ma ja'u bihi, ababen gasgatawa ne a cikin abin da suka zo da shi. Mun gane abin ko? Ba a ƙaryata manzo. Da mutum ya ƙaryata wani annabi cikin annabawa, to shi kenan mutum ya kafirta. Da mutum ya ƙaryata wani manzo cikin manzanni, ya kafirta. Naka ɗin ma da kake cewa ka yi imani da shi, shi ma babu imani da shi, babu aikin sana'a su guda, da ka ƙaryata guda ka ƙaryata su. Mun gane abin sosai? Yawa, shi yasa hanyar addinin su masussuka da ɗan gungu yake kafirci. Cewa hadisa annabi, duk maganganu annabi ce babu magana Allah ne, kai ko masussuka ka hauka ce mana. Wannan hauka ce yayi, kuma wanda ba ta da magani ita babu asibitin da ake maganta sai makaranta Allah. Su manzanni gasgata su ake yi, gasgata su ake, dole ne. Wanda duk bai gasgata su ba, matsala ta cin mai. A to babu Qur'anin ma ta wace hanya ya zo ma? Ruwayar da kake karatu, duk ruwayar da kake jin kana yi, ko Hafsu ko Warshu ko Qalun ko Sushi ko Durriyu ko mi, wace hanya ta zo ma? Ai tana da ruwayoyi. To ya za a yi in ba a gasgata annabi ya yi bayanin ayoyin Qur'ani? To kai uban waya baka dama ka yi bayanin da kake yi yanzu? Uban waya aiko ka da wannan bayanin? Saboda hauka kawai ka tara jakkai gabanka, ka rena makan kawai yau. Annabi bai bayani, hadisi annabi bai bayani ayoyin Qur'ani. To kai ina ka samu wanda a bayanin da kake kai wa aiko ka? In dai wanda aka aiko da Qur'ani kace ba amsan magana ta yi, to kai uban wa aiko ka? Shi ne matsalar. Kuma ga mutane wai ana ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har wanda ka jin wai su wai Muhammadawa ne, wai masu ya Rasulullahi ne, suna nan tare da shi, wai sun haɗe an yi maja. Me ya faru? Wai ga nasu. Kamar ya gana ku, kaga an gano ƙarya ne, ba manzo Allah kuke so ba. Ku dai wanda duk ke bin ku salon alon bai taɓa dambalar da kuke bidoyin ku da shirkar ku da kafircin ku da ƙarairayi da fonayen addini, shi annaku a reniya'i wanda ya ce bai da magana annabi ko guda ba, kaka cewa kana tare da shi kuma ka ce kai masoyin manzon Allah ne, ba zai yi ba. Shi yasa ga ahli sunna su ba su shan inuwa guda da duk wani wanda akan bata. Duk wasu ƙungiyoyin bata in kaga sun cira da ƴan sunna suke faɗa. Don me? Ahli sunna suka ta yakar da ka kauce ma alkur'anin da hadisi akan fahimtar magabata na gari, wallahi kowa kake sai mun samu kafa. Wallahi kowa kake sai mun samu kafa. Allah shi in guntuwa 12 za ka yi da muka yi, duk inda za ka na da mu duniya ka tai. Duk wani ɗan iskan da an gare ka, ka taso shi mu da shi mu shiga gaba a ita ta yi ka gani. Shi yasa ga duk wani ɗan iska to bisa ahli sunna yake, su addamuwa ta yi. Don duk wani wanda ba tafarkin annabi yake bi ba addini shiriri ta yake yi, da kowa yana iya zama kuma kowa na daidai da shi. Abinda matsala ta ne, ka a taɓai, ka a tona mai silili sai a taitaye. Amma ya za a yi haka duniya malam, mutum ya ce hadisan manzon Allah ƙarya ne, sannan kuma wani ya ce yana son annabi, kuma wani wai ya ce ya haɗu da shi su tai tare. To yana son annabi, wanga ya ce duk maganganun annabi ƙarya ne. To ba a yin haka ne. Tun ga Izziya kaji yadda ake yi su kan manzanni gaba ɗayansu, to ababen gasgatawa ne a cikin abin da sun ka zo da shi. Kaga mutum ya yi karatu fiqhun mazhaban Malikiyya ɗai, wanda duk ya karatu zuwa nan Izziya ka san wajibinka. To maganan masussuka ya rikita mali sahibi mata so ba ko sauraron masussuka ba kai. In za ka saurari masussuka, malami kika ko ɗalibi, ko ka ji wata magana, saboda ka ji ɓatar da yake a kai, shi ɗaya ne, don ka san martanin da za ka maida mai ko ka walwale ma al'ummarka wannan rikita-rikita da ya kawo musu. Babu don da ya karatu ina daga nan Izziya kawai babu su manzanni gaskata su ake tabbatun Muhammadu Rasulullah na ƙarshen jagoransu tun daga Nuhu har zuwa ƙarshe, wanda duk ya ce annabi Nuhu ƙarya ne, abin da waɗi ƙaryata maganar Nuhu guda mutum ya kafirta, da duk annabawa da manzanni. Balle ka zo gaba ɗaya shi ma duk uban tahiyan jagoran su gaba ɗaya ka ce duk maganganu ne wai zube, kuma ka hita ka je ina. Ƙarya kuke yi, ba wani Qur'ani, kawai 'yan iska kuke ya ƙarya ce kawai. Wani abu ne kuke a kan shi na biyan buƙatar rayuwa kuma ba ta biya, don dai ka san baƙin cikin duniya akan ku yake. E, baƙin ciki na duniya yana nan akan masussuka da ɗan gungu, ba ku da yadda za ku yi ku kare abin da kuke akan shi. Sannan ba ku isa ku sa musulmai su ƙi manzon Allah su koma kanku ba, sai dai irin ku rubabi rubabi, ƴan muna addini, ƴan muna son annabi da baki. A Qur'ani fa Ƙarya kuke mana, cikin Qur'ani ba magana geme ne? Akwai magana geme a Qur'ani ba? Musa alaihi salatu wasalam da ya je ganawa da Allah madaukakin sarki, ya bamma abin nan Haruna kulawa da jama'a ta yi. Da ya te ya dawo ya same su sun koma bautar ɗan maraƙi, yaye ma Haruna kama gashin kai ne da gashin me? Da gashin geme. Sai Haruna ya ce yabna, ya yake? Eh? Ba shi ba farkon kala ni kace? Abin da ya ce kenan la ta'khuz bi lihiyati, ya ce ya kai dan uwana, kakka kama gashin geme na kuma kakka kama gashin kaina, ma'ana kaskan don da Musa ya zo rikon wallahi mutu ka raba yayi mai. In ban ma jama'a kan addinin zuwan iska gaba ɗaya sun koma shirka ɗan maraki. Sai ya kama gashin kan Haruna, ya kama geme, ya riƙe jama'a, sai ce a'a, ai kakka yi wannan, kaji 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 kaji, sai ya sake shi. Kenan akwai mi? Kaga geme tabbatacce ne, ɗabi'a ce, sifa ce ta annaba da manzanni. Sannan kai masussuka don kana ɗabi'ar albarka, Qur'ani me kake bi? Ga kana suka kaga maducin guga. Duk ƙarya suke yi, magana wai Qur'ani zalla ƙarya ne. Akwai magana geme a Qur'ani, shi nake son mu kai akan shi. Kaga kisan Musa da Haruna, kaga da zo gashin kan Haruna kama da geme ne jabau, sai da ga mai gabin da ya faru, sannan Musa sake. Haka ne ake addini. Duk wanda ka gaina son ya gitta ma kan aqida ka tauhidi, malam kowane ne ka sa mai kafa kuruntuma kai da shi, wallahi ku fada rami mai gaba 103 a halaka gaba ɗaya. Kadiba duk yadda yake da shi da Haruna, wasu guda uban su guda, Harun wan shi ne. Amma da ya zo ga abin da ya faru, wallahi rikon mutu ka raba ya mashi sa kama gashin kai ya kama gashin geme, kaga ba zuwa ko ina, ko ina baka zuwa, kuma ya riƙe duk inda ya taye kai da wuya bai hita. To sannan ya sake shi. To kai ko masu sukuna bin Qur'ani, ga magana geme cikin Alqur'ani, kuka askewa da kai da uban gidanka dan gungu, kuka aske gemen ku da sauran ƴan ku ci ku ba mu, sannan ku ce Qur'ani kuke ba mai magana annabi. Mutane su mai da hankalin su. Sai ka yi karatu ka mai da kanka samna, har wasu wai sunan wai malamai ne, wai muqaddimai ne, wai waliye ne, wai shehinne ne, wasu je sun haɗu da su an zo na an yi maja, wai duk wai Muhammadawa ne masoya annabi. Kaga ji kun ji kunya, kuma kun karanta kun ka coci, kun kaɗu da kiristoci. Kaga shikenan, mutum ko bai karatu ba da ganin ku ya san wa'annan an samu matsala. Ka taɓa gani ahli sunna yayi wannan? Kan ka hada da mu, ka te kai abin da ka kai, sai mi da an ka ki hada da mu, an ka ta da mu, sai an kai mi. Ni an kai mota ku kawai na bata ba, tana nan tsaye, ta muna nan muna ta ya 180, duk ramin da muka ci ma hawa da muka muci. Sai mi to, ko rabu da ahli sunna ko bai iya yi mai. Iya kakka kai ta kazar laha, kai ta rigima da hujjoji dai baka iyawa. Kuma in kace ka juye ka zan ɗaya ka iskanci mun hika iya, sai a juye mu nuna ma ƴan tasha muke. A tahiya duk inda za a na duk abin da za a yi a yi. Mai yin rai ya yi rai, mai mutuwa ya mutu, mai jikkata ya jikkata, mai hasara ya yi hasara. Wanda za a ɓanna ma lokaci mu ɓanna mai lokaci. To haka ake yi. Duk shiriri ta ce, duk kai tabbatun su, duk shiriri ta banza da wuce, duk taron zane zaka, duk wanda ya ba hanyar nan ta Alkur'ani da ingantattar sunnar annabi akan fahimtar magabata na gari, ka kallai kai ya baka sha, kai ta kallo ka jira, zaka ga ƙarshen da za a yi shi. Zaka ga ƙarshen damben yadda zai ƙare. To ka ji magana. Kuma shine nan wai in ga da ke wannan suna je yan malikiya ne ma, in kai wani abaci ai ya saba mazhaban malikiya, wasu suka zo na da masussuka wai sun haɗe. Su an masoya manzan Allah. A iziyar taku gashi an faɗi wannan gaskata manzanni da komai wajibi ne, dole dole ne. Masussuka ce manzan Allah duk maganganun annabi ƙarya ne, kuma kuke zaune tare da shi, kuma ku ne masoya manzan Allah. Su ahli suna suka ce ba su da masussukan, wai sun ba su annabi. Kuka haɗu da 'yan shi'a waɗanda ke ƙin na hannun dama annabi da matan annabi da sarakunan da ya ba aure da waɗanda ya aura gare su, da suka ba shi kariya da rayukansu da dukiyarsu da lokacinsu da komai nasu. Kun ka zauna da masu kafirta su 'yan shi'a kenan, kuka haɗa duka kuka yi maja, ko kuma duk sun annabi kuke yi. Ahli sunna da ba su shan inuwa guda tare da waɗannan, wasu makiya manzon Allah. Duniya na nan na kallon ku, tana nan tana jin ku. Yan social media kaga ta sauƙaƙa komai, kowa na gani yana jin abin da ake yi, sai wawa ko ka ce sai jaki. Eh, shi dai abba zai bi abin da ake yi ba. Kowa na ganin abin da ake yi. Ko ba ka da karatu, ba ka taɓa jin karatu ba, kana kallo ka ga a'a, nan ɗan Qur'ani zalla, wanga ɗan Shi'a mai kafirta sahabbai, a shi ko wanga ɗan Qadiriyya ne mai cewa annabi ya kaso, wanga ɗan Tijjana annabi ya kaso, wanga ɗan Faila na ɗan Iyasi ne, kuma sun kaɗe an kai coci wurin Kiristoci duk a haɗu. Okay, to shikenan. Ya mun gano.
Ko iyaye kakanni haka suka ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Zama da maɗauki kanwa farin ka yake sawa. Ƙarya ne ba ka ɗan iska a ce kullun cikin 'yan iska ake biɗa ka, ƙarya kake wallahi. Bai yi ba, ƙarya ne. A yan ganka cikin iska kan lalura ta kawo ka nan wajen lalura, kasuwa ce kowa na shiga, nan asibiti ce kowa na shiga, nan tasha ce kowa na shiga, wagga motar kasuwa ce kowa na shiga, nan shago ne kowa na zuwa. Amma magana a ganka majalisar 'yan iska, nan kaka yi ne, nan kaka kaza, ƙarya kake yi. Magana a ga ɗan iska cikin ku a kai ku shiga ku fita ku dawo kwana ka raba ku, ƙarya kake, ɗan iska kake. Awo, magana wai a haɗu da 'yan kaza kaza ku je ku haɗe coci, ƙarya kuke, duk kuna bada adireshi, 'yan iska ɓatacci kuke a addini. Kowa ya san abin da ake yi. Shike. To mu ƙara gaba. Wa anna Muhammad.